To me yasa ya sake ki?
Shi za a tambaya. Ai tun da naga yana kyarkyaran wannan mai baƙar kafan, tun daga lokacin ya fara mun wulakanci, ya dinga mun kora da hali. Har sai da ta kai ta kawo ya sake ni, ba gara in bar mai gidan nasa ba.
Oh. To kuma yanzu wa kika baro wa yaran da kika kamo hanya kika taho?
Can na bar mai su. To in na ɗauko su zan yi in ta yawo da su, ɗora su zan yi aka? Zan ji da zawarci na ne ko zan ji da yaya? Shi ya aiko da na je gidan shi ban je da yara ba, don haka yanzu in na tashi fitowa ma ba zan fito da yara ba, can zan bar mai kayansa, ya je can ya karata da su.
Anya kuwa Hauwa kina da hankali? Ki tsallako ki baro 'ya'yan? A je a gallaza musu? Ai da kin taho da 'ya'yanki.
Wallahi umma su je can su karata. Ba zan iya wahala ba fa.
To, ai ga gidan nan dai. In kin ɗauka wani daɗi muke ci ko wata tsiyar muke ci a gidan gashi nan, sai ki zo mu zauna ki gani in wani abin muke ci.
Ah, Hauwa? Lafiya na ganki da sassafe da wannan katon akwatin mai lafiya kika zo, amma dai in ce unguwa za ku je ko?
Bashi ko tara, ko bashi kake bi na ne da zaka dinga mun wannan tambayoyin na renin hankali? Nan ba gidan ubana bane ba, kowane lokaci ina da ikon da zan iya shigowa. Akan me zaka dinga mun wannan tambayoyin sai ka ce wata sa'ar ka?
Kinga, Allah baki haƙuri. Kawai daman ni abin da bana so, na san halinki da yaji. Ba mamaki kashe auren ki kika dawo mu zauna gidan nan. Allah ya sa da yajin naki ba zai wuce kwana 2 ba.
A'a, ni ne wannan miyango, ƙarshen yaji kenan.
A dole ne a gaya miki Hauwa, saboda abincin da muke ci a gidan nan wallahi ba isan muke ba. Wani lokacin ma da ƙyar muke wuni wallahi ba abincin ma. Kuma kin zo kin zauna na Hauwa, kuma na san ki da ci. Gaskiya gara ki koma dai, ina san yadda za ta koma.
Kada ka tada. Me yasa kai baka da kunya ne? Ni kan bayar ka bace ne?
A to inna fi sabilillahi yanzu abin da ta yi ta kyauta, auren ta fa ta kashe fa.
Banni da shi inna, banni da shi in koya mai hankali a cikin gidan nan. In koya maka yadda ake zaman duniya a cikin gidan nan. In ban da renin hankali, ka sa ni a gaba ka dinga min tambayan gatse-gatse sai ka ce wata sa'ar ka?
A to zaki da ke ni ne?
Ni kake gaya wa wannan magana?
Zaki da ke ni ne?
Ba zan da ke ka ba.
To ki zo ki da ke ni.
Ba ruwanka da ni ne.
Ki tafi gidan mijinki mana.
Da ni ne. In a kanka nake zaune yanzu sai ka kore ni.
Sai mun make ta, na rantse da girman Wallahi sai mun make ta, na fi ta taurin kai wallahi.
Make ta? Kai da me yasa baka da kunya ne kai? Baka da kunya, baka da mutunci.
Inna, wannan yaron me yasa tuntuni baki gaya min ya canja ba, ya zama ɗan iska? Da sai in nemo gajeren wando ko na gwanjo ne in zo mu zuba ni da kai.
A'a, in dai gajeren wando ne bari in shiga in ɗauko miki in yi zami da ke ni.
Allah gafara can. Ka kiyaye ni, wallahi ka kiyaye ni. In kana cin ƙasa ka kiyayi ta.
Na rantse da Allah Hauwa zan faffalla miki tafi.
Kai baka da kunya, baka da mutunci. Allah ya dare gari ya waye, dama irin wannan matsalar nake gudu. Da kina gidan miji yanzu kin gana hakan dai bata faru ba ko?
Ka kalla ni da kyau, ko ke aljana ce na fi ƙarfin ki wallahi. Wanda ma kaddara kaddara, kalli bayan da muke zaune fa a gidan. Kalli ba. Wannan wace iriyar masifa ce? Kanwa kana talla koko, kanin kana faskare, gashi kuma ke kin dawo gidan nan zaki zo ki fara talla awara a bakin titi a dinga nuna ki kamar watan sallah. Gashi kuma baban mu yana gadi. Wannan wace iriyar rayuwa ce?
To na ji laifin su su daye. Ni kuma me yana laifin daye?
A'a inna, laifinki guda ɗaya kawai, an tafi wajen allurar rigakafi aka je ana turmutsetseniya, kawai kika ajiye naki kika ɗauko nasu. Yanzu nakin yana can yana jin daɗi, kuma ga nasu yana cikin masifa. Kawai shine laifinki inna.
Yanzu ko ka fara ganin azaba. Kuma duk yadda ka ɗauke ni a cikin ciki na ka fito, a rairayin ciki na na haifo ka. Ba kuma yadda za ka yi ɗahe.
Ki je ki zauna a gida, Allah ya raba ni da wahalar nan. In Allah da iyayena na ainihi sun kusa bayyana.
Ka ji sha sha sha. Wawa mahaukaci, kana ta karanta tatsuniyar ƙarya.
Hauwa, na rantse da girman Allah zan tsinka miki mari. Na dan Allah ki daina kina ganin Ana fi ƙarfin talauci.
Talaucin naka har ya kai haka?
Allah ku sai ya raba ni da ku.
Sauran ni ma ka zage ni.
A'a, ai ke ba
To ai ni ma ya ka zage ni. Yadda baka da kunya baka da mutunci.
Ai ke ba zan zage ki ba.
Kaman kayi moda da sarki.
Ha ba. Ai ƙara kawai ni in koma, gaskiya ni ana azabtar da ni wallahi. Da tunin na fa haka, gashi fari ne ni amma rana ta dafar da ni.
Dan gwamna.
Haka kuma za ka rayu tare da mutum da anan Allah ya ajiye rayuwarka. Mara mutunci. Babanka ai da ya samu gadin ma ya gode.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa gummai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Shine kawai, amma ni wallahi ba zan iya wannan rayuwa ba.
Rayuwa da lissafi a kayinta.
Haba ina, ai wannan ruwan zartsi ne.
To ba sai ka je ka ɗebo na zamzam ba? Sai ka samu zamzam.
Haba malam, lafiya ka tare min hanya?
Lafiya ce ta kawo haka. Kai, bari in gaya ma, duk irin rashin mutuncin da Ɗahir yake a garin nan, ƙyale shi aka yi. Ƙanwata kwana 2 musamman tana ina ba ta zo gida ba. Ina zargin anya bai ɓoye ta ba. Alƙawari ne, yadda muka rasa ƙanwata hankalinmu a tashe, muna cikin alheri.